India ta ba wa Najeriya dala miliyan 100 don bunƙasa fasahar yanar gizo. Burin Najeriya na samun kafar yanar gizo ya samu tallafi bayan da gwamnatin India ta bayyana aniyarta na tallafawa ƙasar ta Najeriya da bashin dala miliyan 100 domin bunƙasa wannan fanni. Bankin India na Exim tare da haɗin gwiwar ofishin jakadancin Najeriya da ke ƙasar ta India da kuma ma'aikatar sadarwa ta ƙasar Najeriya suka tsara wannan shiri, inda shirin ƙulla yarjejeniya ne ya faru a tsakanin tsohon ministan sadarwa Alhaji Adebayo Shitu, wanda ya tabbatar da alkawarin cimma samar da kashi 70 cikin 100 na fasahar zamani ta yanar gizo a Najeriya nan da shekara ta 2021. NAHCON ta rufe karɓar kuɗin kujerar aikin hajin bana. Hukumar jin daɗi da walwalar alhazan Najeriya, NAHCON a turance, za ta rufe karɓar kuɗin kujerar aikin haji na bana a watan nan na Yuli. Matakin ya biyo baya ne sakamakon ragi da aka samu na sama da 50,000 a kowace kujera. Shugaban hukumar alhazai Barista Abdullahi Muktar Muhammad ya ce za a kammala amsar kuɗin ne don samar da dukkanin biza ga maniyyata baki ɗayansu don samun aikin hajin wannan shekara. Ku yi amfani da kuɗaɗen tsaro ku biya kuɗaɗen fansa, in ji ƙungiyar lauyoyi. Ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa ta yi kira ga gwamnonin jihohi da suke amfani da kuɗaɗen tsaro na musamman su yi amfani da shi wajen biyan kuɗaɗen fansan mutanen da ke hannun masu garkuwa da mutane. Shugaban ƙungiyar reshen Owu da ke jihar Ondo shi ne ya bayyana hakan, ya yi wannan kira ne yayin bikin sati da ƙungiyar ta shirya. Ya bayyana cewa an shiga wannan matsanancin hali ne sakamakon cin hanci da rashawa da ƙasar take fama da shi. Jam'iyyar NDC ta gabatar da injin biyan kuɗi ga magoya bayanta da kuma mambobinta. Sakataren jam'iyyar NDP Mr. John Asidu ya jagoranci buɗe hanyar yanar gizo don biyan kuɗin katin shaidar zama ɗan jam'iyya ga kuma dukkanin mambobi don tallafawa jam'iyyar da kuɗi don fuskantar zaɓe mai zuwa na shekara 2020. Ya bayyana hanyoyin amfani da shafukan yanar gizon ne yadda zai kai ga kowane mamba ya ba shi dama kuma ya samu damar shiga a dama da shi a jam'iyyar ta NDC. Mutuwar babban sakataren jam'iyyar Socialist Party na ƙasar Senegal a Faransa. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne sakataren jam'iyyar Socialist na ƙasar Senegal Uthman Tano Dieng ya mutu daga ƙasar Faransa bayan ya sha doguwar jinya a can ƙasar ta Faransa. Ya rasu yana da shekaru 72. Sannan shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya nuna alhini da rasuwar tasa. Sannan ya bayyana mamacin a matsayin wani ɗan gwagwarmaya da kuma ɗan yi wa ƙasa hidima domin ciyar da ƙasar ta Senegal gaba. Shugaba Kabore ya fara tattaunawa a kan siyasar Burkina Faso. A ranar Litinin ne shugaban ƙasar Burkina Faso Roch Marc Kabore ya buɗe tattaunawa ta siyasa da ya haɗa da 'yan adawa da kuma masu rinjaye don ƙarfafa juna don magance matsalar tsaro da ƙasar take fama da shi a halin yanzu. An tattauna akan makomar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka da sauran batutuwa. A jiya Litinin ne shugaban hukumar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS a turance, shugaban ƙasar Nijar Mahamadou Issoufou ya samu tattaunawa da manema labarai akan abin da ya shafi zaman da aka yi na AFTAC a satin baya da kuma manya-manyan batutuwa waɗanda a ciki ya mayar da hankali ne a jawabinsa akan kasuwanci mara shinge tsakanin ƙasashen Afirka baki ɗaya. Farashin hatsi na ci gaba da raguwa a Nijar. Farashin kayan masarufi da na abinci na ci gaba da samun sauka a manyan kasuwannin ƙasar Nijar. A baya-bayan nan ne, idan ba mu manta ba, aka samu tashin gwauron zabi a kayan masarufi da na amfanin yau da kullum da suka hada da abinci da ma dai sauransu a ƙasar ta Nijar.
Sakamakon abin da 'yan ƙasar suke fuskanta na shirin wasu daga cikin 'yan kasuwa domin fuskantar damuna. Ma'aikatar Kebul ta ƙasar Angola ta ƙaddamar da buɗe tallafi. A ranar Litinin, ma'aikatar sadarwa ta Kebul ta ƙasar Angola ta ƙaddamar da wani ayyuka na tallafawa don inganta kafafen sadarwa da kuma yanar gizo ga kamfanoni manya-manya masu amfani da yanar gizo na ƙasashen Afirka. Tattaunawa a Sikasso kan zaman lafiya da ci gaban yankunan iyakoki. Rahotanni daga hukumar kafafen yada labarai na ƙasar Mali na cewa tun ranar Lahadin da ta gabata ne Firaministan ƙasar ta Mali, Bobo Sise, ya yi tattaki zuwa yankin Sikasso da ke da nisan kilomita 380 daga kudancin babban birnin tarayya Bamako don halartar taron farko kan shawarwari don kawo ƙarshen tashe-tashen hankula da yankin ke fama da shi tun watannin baya. Samar da harsashin gini don magance sharar gida. Kamfanin samar da takin zamani na ƙasar Mali, wato International Kature, ya samu damar kammala shirinsa don yin amfani da sharar gida don samar da taki ga manoman ƙasar ta Mali. Ya ce yunƙurin wannan shine yunƙuri na gwamnati kan samar da ingantaccen taki ga manoma don bunƙasa tattalin arziki da kuma dogaro ga kan ƙasar akan noma. Algeria ta ware jiragen sama 28 don safarar magoya baya guda 4,800 da ke Masar. Gwamnatin ƙasar Algeria ƙarƙashin hukumar jiragen sama na Algeria, wato Algerian Auto Airlift, ta ware jirage guda 28 don safarar magoya bayanta guda 4,800 don kallon wasan ƙarshe na cin kofin ƙwallon ƙafa na ƙasashen Afirka wanda za a buga tsakanin Algeria da ƙasar Senegal a babban birnin Alkahira da ke ƙasar Masar. Za mu yi aiki tare da abokan hulɗarmu na duniya don roƙon ɓangarori su cimma yarjejeniya. Wakilin ƙasar Amurka na musamman a ƙasar Sudan, Donald Booth, ya bayyana cewa babban kwamitin da suka kafa zai ƙoƙarin tabbatar da cimma yarjejeniyar da aka yi tsakanin Majalisar Sojojin Riƙo na ƙasar Sudan da kuma ƙungiyar rajin 'yanci da canji. Shugaban ƙungiyar sojojin riƙon, Abdul Fattah al-Burhan, ya ce za a ci gaba da gudanar da wannan tattaunawa tsakaninsu domin cimma yarjejeniya mai aminci. Kundin tsarin mulki wanda kwamitin haɗin gwiwa ya shirya. Majalisar Dakarun Sojojin Riƙo ta sanar da cewa za ta tattauna akan daftarin tsarin mulki wanda za a tattauna a yau a babban birnin Khartoum na ƙasar Sudan, inda za a tattauna tsakanin ɓangaren sojojin na riƙo da ɓangaren ƙungiyar neman canji da 'yanci da kuma wasu mutane daga ɓangaren kwamitin shari'a na ƙasar. Senegal da Algeria a gasar cin kofin Afirka a ranar Juma'a. A ranar Juma'a mai zuwan nan ne dai za a buga wasa na ƙarshe tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafar ƙasar Senegal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafar ƙasar Algeria a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na Afirka na shekarar 2019 a ƙasar Masar, a filin wasanni na ƙasa da ƙasa da ke Alƙahira da misalin ƙarfe 9 agogon Masar.